إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yadda muka yi alkawari, za mu ba da amsa ga wannan malamin barkwanci, wani malami da yake barkwanci a social media, yana comedy ga 'yan mata da zawarawa, musamman marasa tarbiyya na social media na TikTok. To wannan malami da yake comedy ga 'yan matan TikTok, Allah cikin ikonsa yau shi ma sai ga shi ya sa baki cikin wannan lamari mai mahimmancin gaske, kuma wannan lamari mai haɗarin gaske, wato ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don neman shuhura. Akwai wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu waɗanda suke wa mutane da yawa nauyi. Akwai mutane da yawa, musamman jahilai, hadisan su ne musu nauyi, to suna neman wanda zai ƙaryata musu waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don su bi shi akan ƙaryata waɗannan hadisai da watsi da su. To da haka duk wani malami da yake neman farin jini, yake neman yardar al'umma, kuma yake neman shuhura a wajen al'umma, yakan yi amfani da ƙaryata waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don cimma burinsa. In dai kana neman shuhura da neman wato jama'a su soka ko al'umma su karɓe ka ko ka samu karɓuwa da yadda wajen al'umma, to abin da za ka fara yi, ka ƙaryata musu waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ƙaryata musu waɗannan ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za su karɓe shi hannu bibbiyu, saboda dama hadisan su ne musu nauyi. To abin da nake so in ce shine, ‘yan uwa musulmi, maganar wuta da aljanna, wane ɗan wuta ne, wane ɗan aljanna ne, wannan babu wanda yake da haƙƙi ya yi magana cikin wannan babi sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai ma'aiki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba maganar wasa ba ce, ba magana ce wacce aka ba wa mutane su yi ta bisa ga son zuciya ko son rai ba, ba magana ce wacce mutane suke da damar sa baki a cikinta ba. Maganar wane ɗan wuta ne ko wane ɗan aljanna, wane yana wuta ko wane yana aljanna, wannan haƙƙin Allah ne da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mahaluki da ya isa ya furta rabin kalma ko rabin harafi a wannan babi ba daga Allah ba, ba daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ji an ce wane ɗan wuta ne ko wane ɗan aljanna, to an dogara ne da maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai halatta a ƙetare maganar Allah da manzansa a wannan babi ba. Shi yasa Ahlus sunna a dukkanin littattafansu sama da shekara 1000 da suka wuce, Ahlus sunna suke maimaitawa, suke nanatawa a matsayin aƙidarsu wacce suke karantar da duniya, suke sanar da kowa, suna cewa wala nashhadu li ahadin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu rasulullah ko illa man shahida lahu alwahyi. Suna cewa babu wanda muke karambani mu ce yana wuta ko yana aljanna sai idan muna da nassi daga Allah ko muna da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
La nashhadu li ahadin bi jannatin wala nar illa man shahida lahu rasulullah. Ba wanda muke karambani mi ganganci mu ce yana wuta ko mu ce yana aljanna, sai idan muna da wani nassi, wani dalili da ya nuna haka daga Allah ko daga manzansa sallallahu alaihi wasallama. Da haka maganar cewa wane yana wuta, wane yana aljanna, mafrughun minhu, abu ne da an riga an gama, abu ne da bai kamata a samu jayayya da cece kuce a tsakanin musulmi ba, tunda haƙƙin Allah ne da manzansa. Kawai wanda Allah ya ce yana wuta musallama, wanda Allah ya ce yana aljanna mu yi imani mu gazgata. Kada mu ja da ingantacciyar maganar Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan babi. Ina ba da muna fahimta yawan musulmi. To wannan shine matsaya ta Ahlus sunna a faɗin duniya sama da shekara 1000 da suka gabata. Ba inda Ahlus sunna suke cewa wane yana wuta ko wane yana aljanna sai sun kawo maganar Allah ko maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wanda ya isa yayi hukunci da wuta ko aljanna sai Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Kaji inda magana ta ƙare a wajen Ahlus sunna. Wannan shine abin da ya kashe wannan topic a wajen Ahlus sunna. Ba wanda ya isa ya ce ga wuta ga aljanna ya raba su sai Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta yawan musulmi. To bisa ga wannan aƙida ta mu ta Ahlus sunna, duk abin da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan babi, wane yana aljanna, wane yana wuta, babu abin da muke yi sai sallama wa abin da manzan Allah ya faɗa da rungumar abin da manzan Allah ya ba da labari. Ina ba da muna fahimta, babu ja da abin da ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan babi. Wannan shine ijma'i na malamai Ahlus sunna, wannan shine ijma'i na malaman musulunci a tsawon tarihin musulunci sama da shekara 1000. Duk abin da Allah ko manzansa suka faɗa game da makomar mutane wuta ko aljanna, to ana runguma ne a yi imani da wannan nassi a gasgata shi. Ba a ja in ja da Allah, ba a ja in ja da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan babi na bayanin cewa wake wuta wake aljanna, wane ne za mu ce ɗan aljanna, wane ne za mu ce ɗan wuta. Maganar Allah da manzan Allah ita ce magana, ba a ja da ita, ba a ja da ita. To amma da ke hadisan da suka zo suna magana game da mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan hadisai idan kana neman karɓuwa a hannun al'umma, idan kana neman wato jahilai su karɓe ka a matsayin malami, ko kana neman mutane su yadda da kai, to ka fito ka ƙaryata musu hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani game da mahaifansa. Hadisai ingantattu waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce ga aƙidar musulmi, ga aƙidar da musulmi zai ƙudurce game da mahaifansa. Idan ka ƙaryata musu waɗannan hadisai, to yanzu nan za ka samu karɓuwa a cikin al'umma, yanzu nan za ka samu shuhura a cikin al'umma, yanzu nan za ka samu mabiya da masu goyon baya a cikin al'umma. To shi yasa sai ƙaryata waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama sana'a. Duk wani malami da yake neman yardar al'umma, yake neman shuhura, yake neman karɓuwa a wajen gama garin mutane, mutane su karɓe shi, to zai fara ƙaryata musu waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya samu sakamakon karɓuwa a wajen mutane ɗin. Saboda mutane da yawa ba sa jin daɗin hadisan kuma suna jin nauyinsu. Haka ne, babu shakka. Dukkanin musulmi, da wanda ya yarda da hadisan da wanda bai yarda da su ba da wanda ya ƙaryata, duka babu wanda yake murna, yake celebration, yake farin ciki. Kowaye aka ce yana wuta, babu yanda za a yi kai farin ciki daga danginka ko ƴan uwanka ko jininka, bare kuma a ce daga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a tike a ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani musulmi da zai farin ciki Ya yi celebration, ya yi murna, kama yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa bai ba da labarin cikin farin ciki da murna ba, ya ba da shi yana kuka yana hawaye. Waɗanda suke kewaye da shi su ma suna kuka suna hawaye, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu. To abin da nake so yanzu in fara da shi kafin mu nisa, wasu mutane suna cewa dan Allah malam, abin da na ga wasu suna rubuta mun kenan, suna cewa dan Allah malam meye amfanin yin magana kan wannan topic din? Dan Allah malam a rufe wannan chapter, a rufe wannan topic. Waɗannan hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani game da iyayensa, dan Allah malam a rufe mana waɗannan hadisai, ba ma son jin su, ba ma son a tattauna a kansu. To amsa ga waɗannan mutane shine, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana kansa baya yi sai da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kuma babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana kansa wanda bai da amfani ga al'ummar musulmi. Kama inda wasu suke tambaya, wai me amfanin yin magana kan waɗannan hadisai? A'a, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi to abu ne mai amfani gare mu, ba wani abu marar amfani wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka fahimci amfanin ko baka fahimci amfanin ba, wannan ya rage naka. Zaka iya gano hikimar nassi, zaka iya kasa ganowa. Amma a ce manzon Allah ya faɗi magana kuma wani ya ce mana me amfanin magana da manzon Allah ya faɗa, to gaskiya wannan abu ne mai haɗarin gaske. Babu wani abu da ya fito daga bakin manzon Allah marar amfani. Babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wannan abu bai da amfani ga mumini, bai da amfani ga al'ummar musulmi. Duk abin da manzon Allah ya faɗa, ƙudirce shi da aƙidance shi da tabbatar da shi, wannan yana da amfani ga duk wani mumini, yana da amfani ga duk wani musulmi. Manzon Allah bai zo mana da wani abu marar amfani ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka dole ne mu yi bayani kan kuskuren ƙungiyar Izala, gagarumin kuskure da ƙungiyar Izala ta yi, wanda ta zaɓi yaddar al'umma. Abinda ƙungiyar Izala ta yi reshen jihar Kaduna, wannan malamin barkwanci shi kuma daga reshen abin nan Jos, Izala Jos da Izala Kaduna, duka sun yi ittifaki wajen cewa suna ganin ɓoye waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin karantar da su shine abin da yake wajibi akan masu karantarwa a wannan yanki namu na wato yammacin Afirka. Mu ɓoye waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ba mu iya fitowa mun ƙaryata su ba. Duk wanda ba zai iya ƙaryata su ba, in za a ƙaryata sun haka aka fi so. Amma idan ba za ka iya ƙaryata su ba, to abin da ake so ka yi alal aƙalli ya zamana ka ɓoye waɗannan hadisai, ba za a ji karantar da waɗannan hadisai a bakinka ba. Shi ne abin da ake buƙata. Shi yasa wani malami, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala reshen Kaduna, ana kiransa Malam wato Jalo Jalingo. Malam Jalo Jalingo ko Dr. Jalo Jalingo yana daga cikin malaman da suka yi bajinta, suka yi rawar gani wajen tsayawa da karantar da al'umma waɗannan hadisai matuƙar sun fito daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To lallai karantar da su ga al'umma yana da amfani, kuma yaɗa su a cikin al'umma yana da amfani, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zuwa mana da wani abu marar amfani ba. Duk abin da ya fito mana daga bakin fiyayyen halitta muna da aƙidar cewa abu ne mai amfani gare mu, mun fahimta ko ba mu fahimta ba. Jalo Jalingo ya yi ƙoƙari sosai, ya yi bajinta, saboda lokacin da zaka karantar da waɗannan hadisai zaka sha ashar a bakin jahilai da wawayen gari. Gama garin mutane za su zage ka, za su tsine maka albarka, za su tsine wa iyayenka, Za su surfa maka duk wata ashar da ka sani ta duniya da wacce baka sani ba. Za ka sha zagi a bakin al'umma in dai za ka karantar da wannan hadisai da suke magana game da iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Amma Dr. Jalo ya yi rawar gani, ya yi jarumta, ya tsaya tsayuwar daka wajen yin rubuce-rubuce da tabbatar da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin cewa bai halatta a ƙaryata su ba don neman yardar al'umma. Wannan abu da Dr. Jalo Jalingo ya yi shi ne abin da ya kamata a ce duk wani malami da ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san addinin musulunci ya yi. Duk wani malami wanda ya fahimci addinin musulunci, to abin da ya kamata ya yi kenan don ya tabbatar wa mutane bambanci tsakaninsa da sauran jahilai. To amma abin mamaki sai ga shi ƙungiyar Izala ta shirya zama, an kira Malam Jalo Jalingo, ana cewa ya yi alkawarin cewa ba zai sake yin magana kan waɗannan hadisai ba kuma ba zai sake karantar da su ba. Wannan abu ya faru shekara ɗaya da ta gabata kenan. Shekara ɗaya da 'yan watanni da suka gabata. Ƙungiyar Izala ta kira wannan malami, Malam Jalo Jalingo, cewa ya yi alkawari ba zai sake karantar da waɗannan hadisai na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin suna ganin karantar da hadisan yana ja musu baƙin jini, yana ja musu zagi, yana ja musu wawaye suna surfa musu ashar. Don haka zai jawo ƙungiyarsu ta Izala baƙin jini, tunda dai shi memba ne a cikin ƙungiyar Izala. To ƙungiyar Izala tana ba shi umarni kada ya sake karantar da waɗannan hadisai kuma kada ya sake yaɗa su a cikin al'umma. Haka suka kira shi, aka yi bidiyo, suka ce to ga Malam Jalo Jalingo jama'a wanda ya dame ku, kuka ce ba kwa so ya dinga magana kan waɗannan hadisai da suka fito daga bakin manzo Allah, to mu ƙungiyar Izala, shugabannin ƙungiyar Izala reshen Kaduna, mun kira Jalo Jalingo kuma mun masa doka kada ya sake karantar da waɗannan hadisai, tunda dai al'umma ba sa son hadisan kuma ba sa buƙatar su. Wannan shine abin da ya faru. To sai ga shi wannan malamin barkwanci, shi kuma daga Izala reshen Jos. Sai ga shi wannan malamin barkwanci, shi kuma daga Izala reshen Jos, shi kuma abin nasa ya fi muni. Shi kuma abin nasa ya fi muni. Bari ku ji shi kuma abin da yake cewa.
Kawai malami da maka kabbara. Kawai malami da maka kabbara. Amma iyayen manzon Allah wallahi ba sa wuta. Kawai malami da maka kabbara. Eh, ai wannan magana sai an faɗe ta, iyayen annabi suna wuta, ubanka ma yana wuta. Amma iyayen manzon Allah wallahi ba sa wuta. Kuma wallahi tallahi da iyayen manzon Allah suna wuta, da Allah bai rantse da su ba. Me Allah subhanahu wataala ya ce?
لا أقسم بهذا البلد.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad, ba sai na rantse da wannan garin na Makka ba da.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillun bi hadha albalad. Alhali kai mai sauka ne a wannan gari, wa walidun
ووالد وما ولد.
Wa walidun wa ma walada, da iyaye da abin da suka haifa, iyayen Annabi Muhammad sallallahu
Yauwa, to kun ji daga bakin shi wannan malami na barkwanci reshen Jos kenan. Izala kenan reshen Jos. To su ma sun bi sahu, tunda dai mutane ba sa ƙaunar waɗannan hadisai kuma ba sa son karantar da su, kuma duk wanda ya karantar da su yana jawo kansa baƙin jini, yana jawo kansa ashar da tsinuwa daga mutane daban-daban, daga gama garin mutane, daga gama garin musulmi. Zaka sha ashar, zaka sha tsinuwa, zaka sha zagi. To tunda haka ne sai ƙungiyar Izala da reshinanta guda biyu, reshen Kaduna da reshen Jos, sai suka ɗauki matakin a daina karantar da waɗannan hadisai, a ɓoye su, kama yadda aka sa wa Dr. Jalo Jalingo doka cewa kada ya sake karantar da waɗannan hadisai. Abu na biyu kuma, idan ba a samu karantar da su ɗin ba, idan ba wannan ba, a ƙaryata. In ba a ƙaryata ba, to a daina karantar da su.
To sai ga shi wannan ya wuce gona da iri, har yana surfa a shari'a ga duk wanda yake karantar da hadisan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. To abu na farko shine ina maka albishir cewa wannan zagi da kai ga duk wanda ya ce ga makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina so ka sani wannan zagi da kai zai fara da shi wanda ya fara faɗin maganar, shine fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi ɗan nasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fara furta wannan magana, shi ya faɗe ta, kamar yadda za mu karanta cikin ingantattun hadisai, mu ji kuma daga bakin amintattun malamai waɗanda kowa ya yadda da su, ya yadda da iliminsu da karantarwarsu, har ɓangaren ɗariƙa, kaga har Shehu Ibrahim Inyas, har Shehu Ibrahim Inyas ba zan bari ba, zan karanta inda shi ma Inyas ya ce a yi imani da waɗannan hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da iyayensa, a wuce wurin. Ba zan tsaya ba, zan karanta har maganar Alƙadi Iyad. Alƙadi Iyad, wato mai wannan littafi na Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, littafin da 'yan ɗariƙa suke karanta shi a matsayin littafin da ya fi kowane littafi bayanin haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu karanta abin da Alƙadi Iyad ya faɗa game da hadisan da suke magana game da makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na san dai ba za su ce Alƙadi Iyad baya ƙaunar manzon Allah ba, tunda kaga littafin da suke karantawa da azumi a sauke littafin yanda ake tafsirin Alƙur'ani, Al-Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa na Alqadi Iyad, suna ganin wannan shine littafin da yafi kowanne bayanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan littafi shi yafi kowanne bayanin darajar manzon Allah da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tare da haka Alqadi Iyad yana cikin malaman da ya ce mu yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa game da iyayensa, kada mu ja in ja da hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin makomar iyayensa. Jama'a, za mu karanta abin da Imamun Nawawi, za mu karanta abin da Imamun Nawawi shi ma ya faɗa game da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu kawo nassin hadisan, sannan mu kawo abin da Imamun Nawawi ya faɗa na wajabcin imani da waɗannan hadisai da barinsu yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Amma ƙaryata waɗannan hadisai don neman yaddar gama garin mutane, ƙaryata waɗannan hadisai don neman karɓuwa a hannun al'umma, ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa har da surfa a shari'a ga wanda ya yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa don neman yaddar al'umma, don neman yaddar mutane, wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Wanda ya yi wannan abin tausayi ne. Wanda ya irin wannan aiki abin a tausaya masa ne, abin tausayi ne. Ka ƙaryata maganar da ta fito daga bakin manzon Allah saboda duniya su yadda da kai, maimakon kada su zage ka, kada ka tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa jama'a su ce ka gan shi Allah ya tsine masa albarka, uwarka Allah ya tsine ma albarka, ubanka. Dan kada jama'a su tsine maka su zage ka, ka zaɓi ka ƙaryata hadisan manzon Allah, ka raba gari da hadisan manzon Allah dan jama'a su tafa maka, dan al'umma su tafa maka, saboda kawai hadisan sun yi wa jahilai nauyi, saboda hadisan kawai sun yi wa jahilai nauyi, za ka ƙaryata musu hadisan don ka samu karɓuwa a hannun al'umma, a hannun mutane. Ka nemi yardar mutane ka sayar da yardar Allah, ka nemi yardar mutane ta hanyar ƙaryata hadisan manzon Allah. To wanda ya wannan aiki, Allah ta'ala ya tsine wa masu irin wannan aiki a cikin littafinsa. Ba ni na tsine maka ba, kada wani ya ce ai malam bai kamata ka tsine masa albarka ba. Wallahi wannan aiki Allah ya tsine wa masu aikata shi. Allah ya tsine wa irin waɗannan mutane, Allah ne da kansa ya tsine musu albarka. Mutanen da suke nemo maganar da za ta yi wa mutane daɗi su gaya musu ta hanyar ƙaryata abin da ya fito daga wahayin Allah, ya fito daga bakin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama. Abinda har Burema Inyas, har Burema Inyas, wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya, wannan malami na zindiƙanci da kafirci, Malam Ibrahim Inyas na ɗariƙar Tijjaniya, shi ma ba a bar shi a baya ba wajen imani da abin da ya fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama game da iyayensa. Wallahi ba a bar Inyas a baya ba. A ce wai ƙungiyar Izala ce take ƙulla mitin wai a daina karantar da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wai ƙungiyar Izala ce take ƙulla mitin a kira Malam Jalo Jalingo ai masa wonin yayi alƙawarin cewa ba zai sake karantar da waɗannan hadisai ba. Ƙungiyar Izala malamanta suke maimaita cewa abin da ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da amfani, bai da amfani ga al'umma. Wani yana cewa wai me amfanin karanta waɗannan hadisai, me za su ƙara maka? Wai abin da ya fito daga bakin manzon Allah ne wai ake tambayar mu wai me amfanin karanta shi? Wai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne ake tambayar mu wai menene amfanin karanta shi? Inyas ba a bar shi a baya ba, an bar ƙungiyar Izala a baya. Wallahi ba a bar Inyas a baya ba wajen imani da cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda manzon Allah ya faɗa a kansu, mu ma iyakacin abin da za mu iya faɗa kenan. Ba mu fi manzon Allah ƙaunar iyayensa ba, ba mu fi shi sanin darajar iyayensa ba, ba mu fi shi tausayi ba, ba mu fi shi son su da ƙaunarsu ba. Amma abin da manzon Allah ya faɗa akan iyayen nan nasa shine iyakacin abin da za mu iya faɗa, ko a wajen Inyas, ko a wajen wannan malami na ɗariƙar Tijjaniya, shi ma ya ce a yi imani da waɗannan hadisai. Duk kuma hadisan da suke ƙaryata su, waɗanda aka zo da su hadisan ƙarya, Inyas ya tsaya ya ba da amsa. Ya ce hadisan da Suyuɗi ya ta kawowa duka, Inyas ya ce hadisan ƙarya ne, ba su inganta ba, in ji Inyas. Amma wai ƙungiyar Izala yau malamanta ne suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don neman yaddar al'umma. Malaman ƙungiyar Izala yau su suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisai ne waɗanda in kai imani da su ka karantar da su, zaka sha ashar, zaka sha ta maguzawa, zaka sha tsinuwa a bakin jahilai. To da haka sun zaɓa a ƙaryata hadisan maimakon al'ummar gari su tsine musu albarka, dan kada a zage su, dan kada a tsine musu, dan kada gama garin mutane, dan kada jahilai su tsine musu albarka, gara su ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, sai jama'a su tafa musu, sai jama'a su nuna sun yarda da su. Ina fata muna fahimta yawa musulmi. To ga hadisan, ga su daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu karanta su daki-daki, sannan sai mu biyo da maganganun malamai, mu karanto abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga sharhu Muslim, ga al-Minhaj sharhu sahihi Muslim ibn al-Hajjaj na al-Imam Muhyiddin Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, Yahya ibn Sharaf an-Nawawi. Idan ka ɗauko wannan al-mujalladur rabi, mujalladi na 4, a juz'insa na juz'i na 7 kenan, a shafi na 38, a shafi na 38 daidai, ga abin da Imamun Nawawi yake faɗa game da waɗannan hadisai. Bari mu fara jin hadisan me manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, me Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da mahaifiyarsa, me ya faɗa game da mahaifinsa. Bari mu karanta. Imam Muslim Ibnu al-Hajjaj yake cewa haddathana Yahya ibn Ayyub wa Muhammad ibn Abbad wa lafzu li Yahya qala haddathana Marwan ibn Muawiya an Yazid ya'ni ibn Kaysan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Imam Muslim ya koro ingantaccen isnadi ya tike zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Abi Huraira. Qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na nemi izinin Allah, Na nemi izinin Allah don in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya azalli, Allah bai mun izini ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya azalli. Na nemi izinin Allah in nema wa mahaifiyata gafara, in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya azalli, amma Allah bai bani izini ba, Allah bai bani dama in mata istighfar ba. Sai ya ce wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. To sai kuma sai na nemi izinin Allah in kai wa kabarin mahaifiyata ziyara, fa azina li, sai Allah ya bani izini. Sai Allah ya yi min izinin kai mata ziyara, amma Allah bai min izini in mata istighfar ba. Allah bai bani dama in mata istighfar ba. Imam Nawawi ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallama, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ista'azantu rabbi, da manzon Allah ya ce na nemi izinin Ubangiji na an astaghfira li ummi, in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya azalli, Allah bai bani izini ba, Allah bai bani dama in nema mata gafara ba. Wasta'azantuhu an azura qabraha, sai na nemi izinin Allah in kai wa kabarinta ziyara, fa azina li, sai Allah ya bani dama, Allah ya min izini. Imam Nawawi, Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, manya-manyan malaman musulunci, ya ce fihi jawazu ziyaratil mushrikina fil hayati wa quburihim ba'da al-wafa. Yace a cikin wannan hadisi za mu gane cewa ziyartar kaburburan mushrikai, fihi ziyaratul mushrikina fil hayati wa quburihim ba'da al-wafa, ya halatta a kai wa mushriki ziyara, ba laifi ba ne idan akwai alaka da dangantaka ta jini tsakaninka da wani wanda bai yi imani ba, tsakaninka da wani mushriki wanda bai yi imani da Allah da ranar lahira ba, bai yi imani ya kaɗaita Allah ba, ba laifi ba ne ka kai masa ziyara fil hayati yana raye, wa quburihim ba'da wafa, ko ka kai wa kabarinsa ziyara bayan mutuwa. Yace li'annahu idza jazat ziyaratuhum ba'da al-wafa fa fil hayati aula. Inda ya halatta a kai wa wanda ya mutu akan addinin da ba musulunci ba, wanda ya mutu akan shirka, inda ya halatta a kai masa ziyara a kabarinsa, to a kai masa ziyara yana raye min babi aula, wannan shi ya fi halacci. Yace wa qad qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce wa sahibuhu ma fid dunya ma'rufa, Allah ya ce a kyautata wa iyaye a rayuwar duniya. Yace wa fihi nahyu anil istighfar lil kuffar. Yace a cikin wannan hadisi, inji Imam Nawawi, ya ce za mu gano cewa haramun ne a nema wa kafirai gafara. Wannan hadisi Imam Nawawi yake magana, yana magana game da hadisin mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa fihi nahyu anil istighfar lil kuffar. A cikin wannan hadisi akwai haramcin nema wa wanda ya mutu akan kafirci gafara. To sai Imamun Nawawi shi ma ya koma ya nakalto daga Alqadi Iyad, ya ce qala Alqadi Iyad, ya ce Alqadi Iyad mai littafin Ash-Shifa rahimahullah yana cewa, ya ce sababu ziyaratihi sallallahu alaihi wasallama qabraha, abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, annahu qasada quwwatal mau'iza wa dhikra bi mushahadati qabriha. Manzala sallallahu alaihi wasallama yayi nufin samar da wani wa'azi da faɗakarwa da tunatarwa ta hanyar zuwa da kallon kabarinta ido da ido. Yace wa yu'ayyiduhu qawluhu sallallahu alaihi wasallama, abin da zai ƙara tabbatar da wannan fi akhiril hadisi, a ƙarshen hadisin manzon Allah ya ce fazurul qubur fa innaha tudhakkirukumul maut. Manzon Allah ya ce ku dinga kai ziyara kaburbura, kai ziyara zuwa ga kaburbura yana tuna muku mutuwa. Imam Nawawi ya ci gaba ya ce qauluhu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗin Imam Muslim, haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harb qala haddathana Muhammad ibn Ubayd an Yazid ibn Kaysan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala, daga Abi Hurairah ya ce zaran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qabra ummihi. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya kai ziyara kabarin mahaifiyarsa, fa baka, Sai aka ga manzon Allah ya fashe da kuka, wa abka man haulahu, kukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fashe da shi, matsanancin kuka, ya sa mutanen da suka raka shi su ma duk suka fashe da kuka. Faqala, da manzon Allah ya gama kuka sai manzon Allah ya ce ista'azantu rabbi fi an astaghfira laha falam ya'zalli. Manzon Allah ya ce na nemi izinin Allah in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya'zalli, amma Allah bai bani izini ba, saboda ta mutu akan kafirci kuma ta mutu akan shirka, Allah bai bani damar in nema mata gafara ba. Yanda Allah ya ce game da Annabi Ibrahim, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun halim. Abin da ya faru ga Annabi Ibrahim da shi da mahaifinsa, Allah ya ce Annabi Ibrahim da ya fara yi wa mahaifinsa istighfari, yana nema wa mahaifinsa gafara, yana roƙa masa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma sai Allah ya masa bayani cewa mahaifinka mushriki ne, ba ɗan aljanna ba ne, ɗan wuta ne, ba musulmi ba ne, ya mutu akan kafirci. Allah ya ce falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, da Annabi Ibrahim ya gano cewa mahaifinsa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai Annabi Ibrahim ya barranta daga mahaifinsa, ya daina nema masa gafara. Saɓanin a farkon lamari Annabi Ibrahim yana istighfar ga mahaifinsa. To abin da ya faru kenan ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikin ingantattun hadisai da kuma ijma'i na malaman musulunci, ciki har da malamin da har 'yan bid'a sun yarda cewa ya fi kowa sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato al-imam al-qadi Iyad. Al-qadi Iyad yana daga cikin malaman da suka ce a yi imani da abin da manzan Allah ya faɗa game da mahaifansa, kada a ƙaryata waɗannan hadisai. Alƙadi Iyad yana cikin waɗanda suka ce a yi imani da waɗannan hadisai, kada a ƙaryata su, a tabbatar da abin da manzan Allah ya tabbatar, kada a yi musu. Ba ƙaunar manzan Allah ba ne manzan Allah ya faɗi magana a ƙaryata ta. Babu cikinmu har Allah ya naɗe duniya babu wani halitta da ya kai manzan Allah tausayi. Babu wani ɗan adam da Allah zai halitta wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tausayi da jin ƙai. Har a tashi alƙiyama babu wanda zai kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Jama'a, ina faɗa ina maimaitawa, akwai wanda yake da ja ne akan wannan maganar? Akwai wani mai tausayi da jin ƙai wanda Allah ya halitta ko Allah zai halitta wanda ya kama kafar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tausayi? To in dai manzan Allah wanda ya fi kowa tausayi, in dai manzan Allah wanda ya fi kowa jin ƙai ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li, na nemi izinin Allah in nema wa mahaifiyata gafara amma Allah bai bani dama ba. To wane ne yafi manzan Allah tausayi? Wa yafi manzan Allah imani? Wa yafi manzan Allah sanin abin da ya dace? Wane ne zai yi karambani ya gaya wa manzan Allah cewa abin da ya faɗa ba daidai ba ne? Wa ya fi manzan Allah sanin Allah da tausayin iyayensa? Wane ne shi? Ana ce muku har Inyas, ana ce muku har Burema Inyas, har wannan zindiki wanda bai da alaka da musulunci, shi ma da ya zo yana magana a cikin wannan tafsirin nasa, fi Riyadut Tafsir na Burema Inyas, a wannan juz'i na 4 za mu buɗe littafin makaranta. Inyas shi ma ya ce a sallama wa abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce a bari kawai. Inyas ya ce a yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa a tabbatar. Inyas, a ce Inyas ya yi imani da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Kada a ƙaryata su, sai ƙungiyar Izala, malaman ƙungiyar Izala su ne da shugabannin ƙungiyar Izala za a dinga yin alƙawarin cewa wai ba za a karantar da al'umma waɗannan hadisai ba. Ƙungiyar Izala ita ce za ta nuna wa al'umma cewa tana da aƙidar cewa akwai wani abu da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama marar amfani ga al'umma. Wai har a dinga tambaya, wai ana tambayar mu, wai meye amfanin wannan maganar? Meye amfanin wannan maganar? Meye amfanin? Haka fa suke faɗa. Wai meye amfanin wannan maganar? Wai magana ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai a tambaye mu wai meye amfanin ta? Wai meye amfanin karanta wannan? Kaga duk wanda ya faɗi wannan maganar ya kamata ya jaddada imanin sa ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi a imaninka da manzon Allah ma akwai matsala. Kana da matsala, imaninka da manzon Allah bai cika ba, wallahi sai ka sake lissafi. Manzon Allah ya faɗi magana, kana da aƙidar cewa ba ta da amfani. An samu wasu shaiɗanun malamai, an samu wasu shaiɗanun malamai a cikin al'umma masu neman karɓuwa da neman yardar mutane, suna koya wa mutane ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna koya wa mutane ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin burgewa ne, suna ganin a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya faɗa game da iyayensa, tunda dai wannan zai sa mutane su karɓe ka, zai sa ka samu karɓuwa a wajen gama garin mutane, zai ƙwace ka daga tsinuwa da zagi na jahilai, tsinuwa da zagi na jahilai zaka kuɓuta. To da haka gara kai ma ka ba da gudunmowa wajen ɓoye waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaryata su. Bari ku ji, Imamun Nawawi ya ce, zaran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama qabra ummihi, manzon Allah ya kai ziyara kabarin mahaifiyarsa, fabaka, manzon Allah yayi kuka, wa abka man haulahu, yasa waɗanda suke tare da shi su ma suka yi kuka. Faqala, ya ce, ista'azantu rabbi, ya ce na nemi izinin Allah an astaghfira laha, in nema wa mahaifiyata gafara, fa lam ya'zalli, amma Allah bai ban dama ba. Wasta'azantuhu fi an azura qabraha, sai na nemi izinin Allah in kai wa kabarinta ziyara, fa azina li, ya ce sai Allah ya bani izini in nema mata, sai Allah ya bani izini in kai wa kabarinta ziyara. Imam Nawawi ya ce qauluhu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko faɗin Abu Huraira, fa baka, manzon Allah yayi kuka, wa abka man haulahu, yasa waɗanda suke tare da shi kuka. Qala al-qadi, al-imam al-qadi Iyad yake cewa buka'uhu sallallahu alaihi wasallama ala ma fataha min idraki ayyamihi wal imani bihi. Al-imam al-qadi Iyad ya ce abin da yasa manzon Allah yayi kuka kuma yasa waɗanda suke tare da shi su ma suka fashe da kuka shine alama fataha min idraki ayyamihi wal imani bihi. Manzo Allah yana kuka saboda mahaifiyarsa ta bar duniya ba ta yi imani da shi ba, saboda ta mutu akan abin da ba musulunci ba, ba imani ba, ta mutu akan kafirci, ta mutu ba tare da imani da addinin musulunci, da imani da kaɗaita Allah ba, da imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na musulunci ba. Ina ba da muna fahimta, akan wannan manzon Allah yake kuka sallallahu alaihi wasallama. To mu tafi wajen Inyas. Mu tafi wajen Inyas kafin mu dawo hadisin inna abi wa abaka finnar. Mu tafi wajen Inyas mu ji abin da Inyas ya faɗa. Gashi fi riyadu tafsir na Shehu Burema Inyas. Ga Shehu Burema Inyas a juz'i na 4 a shafi na 151 zuwa shafi na 351 zuwa 352. To, Shehu Burema Inyas, a nan Inyas ya fi ‘yan izala fa.
A nan Inyas ya fi ƙungiyar Izala gaskiya kusa da imani. A nan Inyas ya fi 'yan Izala kusa da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin a nan Burema Inyas ya gazgata abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan iyayensa, bai kuma hana karantar da hadisan da suka fito daga bakin manzon Allah game da makomar iyayensa ba. Inyas bai hana ba. Kaga a nan idan za mu yi wa Inyas adalci, kaga ya fi kusa da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da ƙungiyar Izala, malamanta da jagororinta, reshinanta guda biyu, reshen Kaduna da reshen abin nan, reshen Kaduna da kuma reshen menene Jos, da Jos da Kaduna. Saboda Inyas anan ya ce a gazgata abin da manzon Allah ya faɗa, kada a yi musu. Yanda Imam Al-Qadi Iyad mai littafin Ashifa ya faɗa, yanda Imamun Nawawi ya faɗa, yanda Ibnu Hajar ya faɗa, yanda malaman musulunci kaf, ba Ibnu Taymiyya ba. Da mun ce Ibnu Taymiyya da su to da dama Ibnu Taymiyya ne, dama Ibnu Taymiyya ne, yanzu Ibnu Taymiyya ya ce kaza. A'a, manzan Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, malaman musulunci kakaf suka yi imani suka tabbatar. Har da Inyas, har da Inyas cikin waɗanda suka yi imani da abin da manzan Allah ya faɗa game da iyayensa. Gashi a cikin Suratul Qasas, Inyas wai yana tafsiri, ko me alakar Inyas da tafsiri? Amma dai bari ku ji, yayi ƙoƙari dai anan, tunda ya tabbatar da abin da ya zo cikin hadisan manzon Allah. Yace da Allah yace innaka la tahdi man ahbabta, Inyas da yazo kan wannan aya sai Inyas yace nazalat hadhihi al-aya fi hirsin nabiy sallallahu alaihi wasallama ala imani ammihi Abi Talib. Inyas yace duk da cewa larabcin Inyas din larabci ne wanda Larabawa suke cewa rakik, larabci ne wanda zaka gani sakwarkwataccen larabci, sakwarkwataccen larabci, ba sai mun tsaya yi wa Inyas gyaran larabci ba, amma ba ala zai ce ba anan, da cewa zai yi nazalat hadhihi al-aya fi hirsin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fi imani ammihi Abi Talib, amma ya ce ala imani ammihi Abi Talib. To muje dai, ba za ka ji dai ɗanɗanon larabcin yadda ya kamata ba, ba wannan ne a gabanmu ba, bari mu ƙarasa. Inyas ya ce nazalat hadhihi al-aya fi hirsin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ala imani ammihi Abi Talib. Ya ce wannan aya ta sauka tana maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi kwaɗayi matuƙa cewa ammuhu, ɗan uwan mahaifinsa Abu Talib, ya samu damar yin imani. Inyas ya ce kana Abu Talibin, Inyas ya ce Abu Talib baffan manzon Allah ya kasance yuhibbun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hamahu min kuffari Quraish muddata hayatihi, kuma ya ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga kafiran Quraishawa tsawon rayuwarsa. Wato Abu Talib kenan, baffan manzon Allah, ya ba da kariya mai yawan gaske ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa madahahu, ya yabi manzon Allah, wa nasarahu, ya taimaki manzon Allah, wa fa'ala lahu kulla khair, ya aikata duk wani alkhairi ga manzon Allah, inji Inyas, bisa ga larabcin Inyas. Inyas ya ci gaba da cewa falamma hanat wafatuhu, lokacin da wafati ya zo, lokacin da mutuwar Abu Talib ta zo, baffan manzon Allah. Za ku ji inda Inyas ya shigo da maganar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu na ɗauko maganar ne tun daga inda Inyas ya fara ta, yana magana game da baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ɗan uwan mahaifinsa. Yace falamma hanat wafatuhu da khala alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da alamun mutuwa ko ciwon mutuwa ya kama Abu Talib, qala, sai manzon Allah ya shiga ya same shi yace masa ya ammu, yace ya ɗan uwan mahaifina, qul la ilaha illallah, ka faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Nan Inyas ya ƙara ya ce hadda Muhammadun Rasulullah, amma ba haka kalmar take ba. A ruwaya da take cikin Muslim da Bukhari, abin da ya zo ya ammu qul la ilaha illallah, iya nan ne abin da manzo Allah ya umarce shi, domin Al-iqraru bit tauhid yastalzimu al-iqrar bir risalati wan nubuwa. Duk wanda ya karɓi tauhidi a lokacin, to ya karɓi annabcin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wato ba a buƙatar kuma sai ya nanata wannan. A lokacin manzon Allah da ka ce la ilaha illallah, da ka faɗi wannan, to ka zama min atba'i Muhammadi, shikenan ka musulunta. Amma mu je dai, mu je abin da ya kawo mu. Yace ya ammu qul la ilaha illallah. Yace ya kai dan uwan mahaifina, ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kalimatan wahidatan uhajju biha laka inda Allah tabaraka wa ta'ala. In yasu ya ce sai manzo Allah ya ce wa baffansa, ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalmar da zan ƙwace ka da ita a wajen Allah. Faqala, sai Abu Talib ya ce ana uhibbuka, ya kai manzon Allah, ni ina ƙaunarka, wa uhibbu kulla man yuhibbuka, kuma ina ƙaunar duk wanda yake ƙaunarka, bai da anni akhsha an yu'iraka quraishun anta wa ikhwatak anna abakum jaza'a inda al-maut falihadha nataqa bishahada. Sai Abu Talib ya ce amma ina tsoron kada in ce la ilaha illallah in yi imani ina ƙoƙarin mutuwa, ina cikin ciwon mutuwa, bayan na mutu mutane su dinga yi muku dariya su ce ga mahaifinku, ga mahaifinku, ga baffanku ya sa zogin mutuwa ko zafin mutuwa ya sa ya karɓa addinin musulunci, ba wai kawai ya karɓa saboda zaɓi ba, a'a, saboda wato raɗaɗin mutuwa ne ya sa ya karɓa. Ya ce laula haza la qultuha, da ba don wannan magana ba da na faɗi la ilaha illallah. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qul haka, faɗe ta. Wa Abu Jahal wa Abdullah ibn Abi Umayya jalisun haulahu, jalisun haulahu, inji Inyas, jalisun haulahu. Yace wa Abu Jahal wa Abdullah ibn Umayya jalisun haulahu. Wannan larabci na Inyas kuskure ne, amma dai tunda ba gyaran larabcin za mu yi masa ba, mu ci gaba a haka. Yace da Abu Jahal da Abdullah ibn Abi Umayya suna zaune a zagaye da Abu Talib. Yaquluna, suna ce masa, ba yaquluna ba ne, nan ma kuskuren larabci ne wannan littafi, wannan larabci Inyas nan ma kuskure ne, yaqulani zai zama, amma dai mu je. Yaquluna, wai suna ce masa mit ala dini al-ashyakhi in ala dini al-ashyakhi Abdul Muttalib wa Abd Manaf zalika khairun laka. Yace da Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya suna zagaye da Abu Talib, suna ce masa ka mutu akan addinin iyayenka, kada ka yadda ka shiga wannan addini na Muhammadu. Hatta kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa lam yatakallam bil kalima. Yace har manzon Allah ya fita, Abu Talib bai amshi kalmar shahada ya musulunta ba. Ba'da zalika, bayan haka, ja'ahu al-Abbas wa qala lahu, sai Abbas ibn Abdul Muttalib ya zo ya sa manzon Allah ya ce masa nataqa bil kalima. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa manzon Allah Abu Talib kuwa ya musulunta? Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya bawa Abbas amsa ya ce lam asma'ha, manzon Allah ya ce ban ji ba daga bakinsa. Sai Inyas ya ce hadha huwa sahihu, sai Inyas ya ce wannan maganar ita ce mai inganci fi imani Abi Talib, game da imanin Abu Talib, cewa Abu Talib bai yi imani ba, ya mutu akan kafirci, ya mutu bai musulunta ba. Babban manzon Allah ya mutu, a babban manzon Allah Abu Talib ya mutu akan kafirci bai yi imani ba. Baffannin manzon Allah da suka musulunta shine Hamza ibn Abdul Muttalib da kuma Abbas ibn Abdul Muttalib. Amma Abu Talib da Abu Lahab, waɗannan baffannin manzon Allah guda biyu duka ba su musulunta ba, sun mutu akan kafirci. Inyas ya ce wannan ita ce magana mai inganci. Sai Inyas ya ce minhum man yaqulu innahu amana wa inna abawayin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ba'athahuma Allah fi hajjatil wada' fa amana wa Abdul Muttalib, walakin kullu hadhihi al ahadith da'ifa. Inyas ya ce magana mai inganci da manzan Allah, magana mai inganci da Abu Talib baffan manzan Allah Da mahaifin manzon Allah Abdullah ibn Abdul Muttalib, da mahaifiyar manzon Allah Amina bint Wahab. Inyas ya ce waɗannan duka magana mai inganci ba su yi imani ba, duk sun mutu akan kafirci. Inyas ya ce haza huwa sahihu fi imani Abi Talib. Sai ya ce minhum, daga cikin mutane, man yaqulu, akwai mai cewa innahu amana, wai Abu Talib ya yi imani, wa inna abawayin nabi sallallahu alaihi wasallama ba'asahum Allah fi hajjatil wada fa amana. Kuma wai iyayen manzon Allah da mahaifinsa da mahaifiyarsa, wai Allah ya sake tashin su a aikin hajjin manzon Allah na bankwana, wai Allah ya tashi iyayen manzon Allah daga kabari sannan suka yi imani. Wa Abdul Muttalib, haka ma wai kakan manzon Allah Abdul Muttalib. Sai Inyas ya ce wa kullu hadhihi al ahadithu da'ifa. Inyas ya ce dukkanin hadisan da suke faɗin wannan magana ba su inganta ba. Inyas ya ce dukkanin hadisan da suke magana kan wannan magana ba su inganta ba. Ba su inganta ba, ba su da alaƙa da inganci. Dukkaninsu ba ingantattu ba ne. To kaji Inyas ma a cikin suratul Qasas kaji abin da ya faɗa game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma game da hadisan da suke cewa wai Allah ta'ala ya tashi iyayen manzon Allah. Hadisan da suke cewa wai Allah ta'ala ya tashi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi imani wai a aikin hajji na bankwana, a aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na bankwana, wai iyayensa sun tashi sun fito daga kabari suka yi imani, sannan sai aka buɗe kabarin suka koma suka kwanta. Hadisan da Suyuti yake yaɗawa cikin al'umma. Bayan shekara 1000 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi makomar iyayensa, musulmi na duniya duka sun yi imani, babu ja, babu gardama, babu ja in ja. Bayan shekara 1000 Jalaluddin Suyuti ya zo yana ƙaryata waɗannan hadisai, ‘yan ɗariƙa suka mara masa baya. Inyas ma bai yadda da abin da Suyuti yake faɗa ba. Inyas ma ya ce waɗannan hadisai na cewa wai an tashi iyayen manzan Allah daga kabarinsu suka yi imani, sannan aka ce to ga kabarin ku sake shiga, aka sake buɗe kabarin suka shiga. Wannan duka tatsuniyoyi ne, hadisai ne na ƙarya waɗanda ba su da alaƙa da inganci. In ji wa? In ji malamin ɗariƙar Tijjaniya Burema Inyas. A daidai lokacin da ƙungiyar Izala reshen Kaduna da reshen Jos suke hana karantar da waɗannan hadisai, suna ƙaryata su. A daidai lokacin da ƙungiyar Izala ta hana a karantar da mutane abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda jahilai suna zagin malaman ƙungiyar Izala ɗin, ko jahilai suna tsine musu albarka, da haka suka ce a ƙaryata hadisan manzon Allah ko a ajiye su a daina karantarwa don neman zaman lafiya da al'umma, don neman zaman lafiya da jahilai, kada a zage ka, kada a tsine maka, kada a faɗi wata magana a kanka, kada a ce shege, kada a ce ubanka, kada a ce Allah ya tsine maka. To don kada a zage su, kada a zagi ƙungiyarsu, suka kira Jalo Jalingo. Jalo Jalingo yana cikin malaman da suka tsaya tsayuwar daka kamar yadda na faɗa. Suka tsaya ba ruwansu da zagin jahilai. Jalo Jalingo ya tsaya bai damu da wai jahili ya tsine masa albarka ko wani mutum ko mutane sun zage shi ko sun zagi iyayensa ko sun tsine masa ba. Jalo Jalingo ya tsaya yana karantar da al'umma waɗannan hadisai da suka fito daga bakin manzon Allah game da makomar iyayensa. Bai damu da tsinuwar jahili ba, bai damu da zagin jahilai ba, bai damu da cewa ya nemi yardar mutane ta hanyar ya ƙaryata waɗannan hadisai ba don a yadda da shi, kama yanda waɗancananka suka aikata, kama yanda waɗansu gurɓatattun malamai marasa tsoron Allah suka fito suna aikatawa. Wani malami nan wai wane ne? Wane ne Asadu, wane ne ake cewa Asadul Izala ko Asadul Sunna? Wai don mutane su karɓe shi ya samu karɓuwar mutane, ya biye wa wani ɗan duniya, ya biye wani ɗan duniya ana kiransa Alkasim Hotoro. Ya biye wani ɗan duniya suka ƙaryata waɗannan hadisan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To shine shi ma wannan abin nan malamin karuwai ɗin nan, malamin karuwai na TikTok, wane ne? Alƙali Zaria, malamin nan da yake bawa karuwai dariya a TikTok, wai shine shi ma ya fito wai har yana surfa ashar ga wanda ya imani da hadisan. Wai duk wanda ya imani da waɗannan hadisan wai uwarsa ko ubansa. To kaga ƙungiyar Izala ai kun yi abun kunya. In dai Inyas, in dai Shehu Burema Inyas ya ce abinda manzon Allah ya faɗa game da iyayensa a bar abin a haka, kuma magana ce ta gaskiya cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su mutu akan musulunci ba, sun mutu akan kafirci. Inyas ya ce mu bar maganar a haka. Kuma duk hadisin da yake cewa wai an zo an tashi iyayen manzon Allah daga kabarinsu daga baya sun yi imani, daga baya sun yi imani, Inyas, Shehu Burema Inyas ya ce da hadisan ba su inganta ba, da hadisan ƙarya ne, da hadisan ƙarya ne. To da haka kiran da muke zuwa ga Malam Jalo Jalingo, cewa Malam Jalo Jalingo, bajintar da kai da ƙoƙarin da kai da nuna wa Allah da kai cewa yaddar Allah kake nema, da nuna wa musulmi da kai cewa yaddar Allah ake nema ta hanyar karantar da abin da manzon Allah ya zo da shi, ba wai ana ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi don jahilai su yaba maka ko don kada jahilai su zage ka ba. Wannan abu da ka nuna wa mutane, Malam Jalo Jalingo, abu ne mai kyau, muna yabanka akan wannan, muna maka jinjina, muna goyon bayanka ta wannan fuska, kuma muna roƙonka zo ka ci gaba da karantar da duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ka samu damuwa ba. Duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alkhairi ne kuma mai amfani ne. Babu wani abu da manzon Allah zai furta wanda zai cutar da mu, babu wani abu da manzon Allah zai furta marar amfani, babu wani abu da manzon Allah zai furta na rashin tausayi ko rashin imani. Duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah, Malam Jalo Jalingo, abu ne mai amfani. Muna kiranka zuwa ga ka zo ka karantar da al'umma duk abin da ka sani, kuma muna kiranka da murya mai kaushi da babbar murya cewa kada ka amsa kiran ƙungiyar Izala na cewa ka daina karantar da waɗannan hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani game da makomar iyayensa a cikin waɗannan hadisai. Kada ka amsa kiran ƙungiyar Izala, kada ka amsa kiran wane ne Balalau, kada ka amsa kiran Kabiru Gombe sakataren ƙungiya, kada ka amsa kiran duk wani wanda zai kira ka zuwa ga ɓoye abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan cewa babu maslaha a karantar da hadisan, ko ɓoye hadisan ko watsi da hadisan shi zai fi amfani, ko mutane ba za su gane ba, ko dai wata magana wacce ba ta da amfani. Ina ba ta muna fahimta. Malam Jalo Jalingo, muna kiranka zuwa ga karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna kiranka zuwa ga ci gaba da wannan jarumta da ƙoƙari da kai, kuma muna roƙa maka yaddar Allah, tunda ayyukanka sun nuna cewa yaddar Allah kake nema. Amma idan ka biye wa ƙungiyar Izala, idan ka biye wa ƙungiyar Izala kuka ƙaryata waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuka zaɓi yaddar mutane, kuka ji tsoron zagin mutane, kuka ji tsoron tsinuwar jahilai, kada jahilai su tsine muku albarka, su tsine wa iyayenku, su tsine wa ƙungiyarku albarka, don haka kuka zaɓi ku ɓoye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan kuka yi haka, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da wato la tughni nafsu, la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Akwai ranar da la tamliku nafsun li nafsin shay'a, akwai ranar da za a yi ba wata rai da take iya amfanar wata ko ta cutar da ita. Akwai ranar da wal amru yawma idhin lillah, lamarin na Allah ne. To wannan ita ce ranar ƙin dillanci. Ina ba da muna fahimta. Da haka ƴan uwa musulmi, ba sai mun wato ɓata lokaci ba mai yawa, al'amura sun riga sun fito kuma jama'a sun gane abin da ya kamata su gane.
Da haka abin da za mu yi shine, wani ya ce Allah ya tsine maka albarka. To ai shine na gaya maka abin da ya hana ƙungiyar Izala karantar da hadisin kenan. Wannan tsinuwar taka ai ita ta sa ƙungiyar Izala ta shirya mitin, aka kira Malam Jalo Jalingo aka ce masa ahir ɗinka, kada ka kuskura mu ƙara jin waɗannan hadisai a bakinka. Ai tsoron irin wannan tsinuwar ta gama garin mutane, ta jahilai. In aka karantar da mutane wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta jawo tsinuwa. Jahilai za su tsine maka albarka, jahilai za su ce Allah ya tsine ma, jahilai za su ce ubanka, jahilai za su ce uwarka. To wannan yasa ƙungiyar Izala ai ta kira Jalo Jalingo ta ce ya rufa mata asiri. Ai ƙungiyar Izala ta kira Malam Jalo Jalingo, aka zauna da shi mutum, suka ce ya rufa musu asiri. Ba sa son yanzu ba rigima suke so da mutane ba, ba sa son rigima da mutane, ya rufa musu asiri ya daina karantar da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa wai ga abin da manzon Allah ya faɗa game da iyayensa. Da Allah Jalo Jalingo ka daina, kana ja mana ashar, kana ja mana tsinuwa, kana ja mana zagi daga wajen jahilai da gama garin mutane. Da haka kaga ni da tsinuwa za ta hana ni, kaga ai da ban zo na fara ba. Da zagin jahilai da tsinuwar jahilai za ta hana ni, ai kaga ni da ba zan yi haka ba. Ina ba ka fahimce ni, ai da baka ganni ba yau, ai da ban sanar kuma na zo na zauna na yi karatun ba. Ai duk wanda ya sayi abin nan ya san zai yi yiwu ake cewa ko zai yi abin nan zai zub da ruwa. Duk wanda ya sayi menene Bahaushe ya ce, wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa ko? Ina ba muna fahimta, ni kafin in zauna na san jahilai za su tsine min albarka, na san za a zagi ubana, na san za a zagi uwata, za a tono kakana shi ma haɗa da shi, za a tsine min, na din na sani. Amma ni na zaɓi in karantar da abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in karɓi duk wata tsinuwa da duk wani zagi da duk wata ashar da duk wata tamaguzawa da za a yi min, ni na yadda da ita. Matuƙar dai ban ajiye abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na ƙaryata shi don neman yardar al'umma ba. Ina ba da muna fahimta. Ba zan taɓa ajiye abin da manzon Allah ya zo da shi wai don ku tafa min ba. A tafa min a ce ya masha Allah, Malam Baffa Hotoro da shi ma ya ƙaryata hadisan nan, shi ma ya ce bai yarda da su ba. A'a, ni ina tare da abin da manzon Allah ya faɗa, na kuma amince da duk wata tsinuwa, na amince da duk wata ashar, na amince da duk wata tamaguzawa, duk wata tamaguzawa ina neman ta ku yi. Ina ba da muna fahimta, ina neman duk wata tsinuwa da za ku yi min, amma wallahi ba da ni ba, ba da ni ba a ƙaryata hadisan manzon Allah, ba da ni ba gaɗa a makwantai. Eh, ba da ni ba gaɗa a makwantai. Akwai wani ganganci da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana ka zama cikin masu ja da maganar haukuna surfa ashar ga wanda ya imani da maganar? Ai ganganci ne. Umarni fa na manzon Allah, Allah ya ce falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Idan manzon Allah ya ce ayi abu ba a yi ba, aka saba masa, ba a yi abin da ya ce a yi ba, Allah ya ce waɗanda suke haka su kuka da kansu, su kuka da kansu, wata azaba mai raɗaɗi ko wata fitina za ta iya afka musu. To bare kuma manzon Allah ya faɗi magana in zama cikin waɗanda za su ƙaryata? Ai ba da ni ba gaɗa makwantai, ba da ni ba, ba da ni ba, gara ku zage ni, gara ku tsine min albarka, ku tsine wa iyayena, matuƙar dai ban ƙaryata manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, matuƙar na yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, matuƙar ban yi faɗa da hadisan manzon Allah na ƙaryata su ba, to uban me zagin ku da tsinuwar ku za ta yi min? Ba cutarwar da za ta yi min. Ina ba da muna fahimta, ba na neman yardar ku jama'a. Kai bari in gaya muku, jama'ar gari masu kallo na da saurare na daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta, wallahi tallahi ban taɓa zama na shiga social media na faɗi kalma ɗaya don neman yardar ku ba. Wallahi ba na neman yardar ku. Ba ku da amfani jama'a, ba ku da amfani a duniya da lahira. Jama'a ku masu kallo na da saurare na, ina gaya muku, Wallahi ba ku da amfani gare ni a duniya. Wallahi ba abin da za ku iya yi min na cutarwa a duniya. Wallahi ba abin da za ku iya yi min a lahira. Ba abin da za ku iya yi min a kabarina. Ba abin da za ku iya yi min a rayuwata. Ba ku mallaki arzikina ko talaucina ba. Ba ku mallaki lafiyata ko rashin lafiyata ba. Wallahi da ku da babu duk ɗaya ne. Ba abin da za ku iya yi min. Jama'a, ba na neman yardar ku. Jama'a, ba na neman yardar ku. Ba na neman yardar ku, ba na neman amincewar ku. Abin da nake nema shine yardar Allah. Abin da ni na yadda ana nema shine yardar Allah. Shine mai iya amfanar da ni, mai iya cutar da ni. Shine yake tare da ni a kabarina bayan na rabu da wannan rayuwa ta duniya. Daga nan kuma shine inda makoma take, gare shi makoma take. Da haka jama'a, mu ba wa neman yardar ku. Ina ba da muna fahimta, ba ma neman yardar ku, ba ma neman yardar ku. Waɗanda kuma suke neman yardar mutane ta hanyar ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan masu rabon shiriya ne, Allah ya shirye su. Jama'a, nan za mu dasa aya. Kafin mu tashi za mu ba da dama ta kiraye-kiraye. Za mu ba da dama don jin tsokacin al'umma mu kuma abin nan. Assalamu alaikum.
Ai ina tunanin musulmi yake wa sallama, ba kafiri ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai ba zan amsa sallama wa wanda ba musulmi ba, kai haƙuri.
To shikenan.
Ni dai ma.
To shi wannan ya riga ma ya kafirta mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, ga wani yana ya yarda da musuluncin mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Malam Sheikh Baffa Hotoro, kana magana da Ja'far daga nan Kamaru.
Malam Ja'far daga Kamaru. Malam Ja'far, muna maraba da kai.
Barka da ƙoƙari, ya ƙoƙari, ya fama da al'umma.
Alhamdulillah.
Ƙara godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, Malam Ja'far.
Irin karatuttuka da ake fito mana da su ƙwarai da gaske. Kuma malam, akwai wani darasi da na ɗauka a wannan karatun naka. Kwarai da gaske.
Na'am.
Wanda ya sa ni wato a cikin mizani na na imani na na ƙara wani imanin, ko kuma imani na ya ƙara wato rubanyawa a bisa wannan karatun da ka riga.
Na'am.
Imanin da na ƙaru da shi shine duk nasabarka da mutum, duk nasabarka da mutum yanda yake da Allah, in dai baka tsaya ka ba Allah ba, wallahi babu abin da zaka samu na rahamar Allah. Kawai ka tsaya ka ba Allah, ka bauta masa. Yau ko da a karatunka da ka riga kai, kaga akwai mahaifin Annabi Ibrahim wanda aka tabbatar da cewar bai imani ba, ɗansa annabi ne, to amma ubansa bai imani ba. Sannan kuma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa ba su imani da shi ba. Sakamakon rashin imani da shi, wanda shine wato shugaban halitta na duk duniya, to amma Allah subhanahu wata'ala kishin rashin biyayya ga shi ba wai daga ina suka fito ba, a'a, ka bi Allah duk yanda kake da wani, kawai ka tsaya ka bi Allah, shine samun nasarar ka, shine wato samun rahama da zaka yi a gurin Allah. Wallahi idan baka bi Allah ba, duk yanda kake da wani, babu wani kamun kafa da zaka yi da wani wai ya iya cetar da kai ko kuma ya iya neman maka rahama, babu shi. Babu wani wanda zai iya shige ma gaba a gurin Allah.
Na'am.
Kawai ka tsaya ka bi Allah iya iyawarka, iya abin da zaka iya yi. Allah shi ya san yanda ya yi ka, shi ya halicce ka, ya san rauninka, ya san abin da ba za ka iya ba, ya san gazawarka. Ka tsaya ka iya iyawarka, Allah da rahamarsa shi zai tsaya ya duba abin da kai dan shi kai ko kuma ba dan shi kai ba, Allah zai iya ma rahama.
To malam, muna godiya, muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Wannan shine darasi na farko. Shine darasi na farko da na ɗauka.
Allah ya saka da alkhairi.
Darasi sannan malam, akwai darasi na biyu da na ɗauka.
Na'am.
Wato ɓoye irin waɗannan karatuttuka. Kaga kana daƙile wani darasussuka da mutane za su iya ɗauka. Yanzu ɗauki mutanen da suke cewa za su tawassali da shehunnai ko kuma annabawa don su ja su ga aljanna ko kuma su cece su, ba tare da sun tsaya sun bi Allah sau da kafa ba. Kaga wannan darasi ne. Wannan iyaye ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sakamakon da ba su bi Allah ba, ga makomarsu.
To ina ga wanda ya ce zai riƙe manzon Allah ka shi ba zai sallah ba ko kuma ba zai azumi ba, sakamakon soyayyar manzon Allah ita zai ta kai shi aljanna. Kaga kenan babu inda zai ci.
Haka ne, ƙwarai.
Boye kuma again malam, ɓoye irin waɗannan ilimin mukan, shin waɗanda suke ɓoye waɗannan ilimin mukan sun fi sahabbai tunani da ilimi da hangen nesa da fasaha da fikira, ko kuma sun fi tabi'ai hankali da sanin ya kamata da sanin me ya kamata a ɓoye, me ya kamata a
Kana ji kana ji malam, ba fa wani abu ba ne, yaddar mutane suke nema. Idan kana neman al'umma ta karɓe ka, abin da zaka fara yi, ka ƙaryata mata hadisan nan, saboda mutane da yawa ba sa ƙaunar hadisan nan, ba sa son su. Ka gane? Saboda nauyin da yake cikin hadisan, saboda saƙon da yake cikin hadisan, mutane ba sa son su. Da haka idan kana neman yaddar mutane da mutane su karɓe ka, to ka ƙaryata musu hadisan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana game da makomar iyayensa. Da ka ƙaryata hadisan nan, to za ka samu karɓuwa a wajen mutane, kuma al'umma za ta karɓe ka, musamman 'yan ɗariƙa.
Na'am.
Yawwa, to shine masu neman followers suke wannan.
Yanzu aka rama kallawa a ƙarshe shin Burema Inyas me makomarsa?
Shine abin da za mu tambayi 'yan Tijjaniya ai.
Su fito su yi mana bayani. Shin ba shine babban maƙiyin? Saboda ni na san Shehi Ibrahim Inyas sama da shekara 40 ya wallafa wannan littafin. Shin shine babban maƙiyin manzon Allah ko kuwa? Kaga wannan ta kai gargarar da ya kamata
su ba mu amsa ba?
A'a, wanda suke bin sa sai su fito su ce to tunda sai su barranta da shi. Ko ba gaskiya ba ne?
Yawwa, cewa yawwa, wannan magana taka tana da muhimmanci. Inyas ya yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da mahaifansa, abin da manzon Allah ya faɗa game da iyayensa cewa suna wuta. Inyas ya yi imani da wannan, ya yadda. Har ma Inyas yana raddi, barka jima malam, har Inyas yana raddi ga Suyuti cikin rubabbun hadisai da Suyuti ya je ya kwaso na cewa wai an tashi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tashe su wai a Hajjatul Wada, sun tashi daga kabari sannan suka yi imani suka sake komawa kabari. Inyas yana raddi akan cewa wannan hadisin gurɓataccen hadisi ne na ƙarya. Magana mai inganci shine abin da manzon Allah ya faɗa game da iyayensa. Ɗariƙar Tijjaniya daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya, me za ku ce akan Burema Inyas? Shi ma maƙiyin manzon Allah ne? Shi ma Shehu Burema Inyas maƙiyin manzon Allah ne tunda ya yadda da abin da manzon Allah ya faɗa game da makomar iyayensa? Wannan magana ce mai kyau, malam.
Yanzu aka rama kallahu, yanzu muna jira su manya-manyan ƙadamusawan mabiyan ɗariƙar Tijjaniya, musamman limaman Abuja, ya kamata su fito su fara barranta kansu da Shehu Ibrahim Inyas, su barranta kansu sakamakon wannan imani da ya da wannan hadisan, tunda su ba su imani da shi ba, to sai su fito su barranta kansu.
Yawwa, haka ne, haka ne, ƙwarai.
Idan kuma babu a cikin littafin da yake, sai su fito mana da littafin da ya zamanto ya wallafa wanda babu shi kai kaje ka buga. Ko ba gaskiya ba ne?
Yayi kyau, yayi kyau. Jazakallah khairan. Muna godiya sosai.
Allah ya saka da Allah ya
Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna ta sauraron jawabai dai.
Masha Allah. Da wa muke magana?
Kokari ya alamu kana magana da Siduwar shi.
Malam Siduwar shi, muna maraba da kai Malam Sidu.
Ya al'amura kuma ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. Muna ta jin dai maganganu waɗanda kake yi akan wannan matsala ta iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To a karbakan lahu, ku kuna cewa kuna kare hadisai na ma'aiki, kar a ƙaryata su, kar ai kaza, kar ai kaza.
Na'am.
Kuma maganganun ku gaba ɗaya suna cike da son zuciya.
Na'am.
Ni na karanta hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk abin da aka ce na faɗa to ku auna shi da Alƙur'ani, in ya daidai ku ɗauka, in bai daidai ba kuma ku jefar da shi. Wannan hadisin ya ci karo da nassin Alƙur'ani, kuma na san malam ya san wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taziru waziratun wuzra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Har Ibn Kasir.
Idan ka koma ƙasan tafsirin wannan ayar, bayanin da ya cewa ikhbarin an adilihi annahu la yu'adhibu ahadan illa ba'da qiyamil hujjati ilayhi.
Alaihi.
Eh, ka dai fahimci me nake
A wai ina gyara ma larabcin.
Eh, naji, naji, naji.
Kana ji na, Malam Warshi?
Daga cikin manyan barkaji.
Ya haƙuri, wata magana zan ma guda ɗaya kaɗan ko tsaya ka ji. Zan ɗan mai da kai baya a cikin jawabanka kaɗan, yi haƙuri.
Na'am.
Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka ambata mana, kace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da na faɗa a auna shi da Alƙur'ani.
Na'am.
Wanda ya dace da Alƙur'ani a ɗauka, wanda ya ci karo da Ƙur'ani a watsar da shi.
Na'am.
To abubuwa ne nan guda biyu muke nema a wajenka.
Na'am.
Na farko shine takhrijin shi wannan hadisi da bayanin ingancinsa, ina ne manzo Allah ya faɗi wannan magana, tana ina, waye rawaito ta, sannan waye inganta ta, ko me hukunci a kanta daga wajen malaman hadisi. Abu na biyu, in ka gama wannan to sai ka tabbatar mana ya aka yi wannan hadisin kuma ya ci karo, ta ina ya ci karo da Alkur'ani din.
Gashi na jama a cikin suratul Isra'i.
Yanzu to yanzu ka bayyana yanda ya ci karo, to gaya mana inda hadisin yake, bismillah.
Wani hadisi yana nan cikin Jami'u Sahih na Muhammad ibn Rabi, wanda ba zan ce ga lambar ba saboda ba amma gida nake ba, kawai wannan tara ne a kasuwa nake saurara.
Muhammad ibn waye? Muhammad ibn waye? Tsaya mana, tsaya mana. Ni fa ka san ina da adalci fa, ina yi wa mutane adalci. Tsaya ka ji, haƙuri. Tsaya ka ji mana. Tsaya ka ji ni. Ni naka A'a, ni ina da adalci, nakan yi adalci wajen irin wannan tattaunawa.
Ka saurare ni.
Tsaya ka ji mana da Allah.
Idan matsala kake so ta wannan hadisin tattaunawa, Malam Baffa, ni na yarda mu tattauna da kai akan wannan hadisin.
Yanzu wace tambaya ne ma? Baka shirya Yanzu kai baka shirya ba yanzu tattauna kan hadisin.
An jima ne.
To naji. To mu je, to mu je.
Sai in fito ma da hadisi, sai in fito ma da shafin, sai Sai ka gani, in ya so sai mu tattauna.
Kana ji? Kana ji?
Isnadin.
Ya haƙuri, tsaya mana ka ji. Tsaya mana ka ji.
Babban hadisi.
Tsaya mana ka ji.
Muka ɗauko rawi ɗaya a cikin rawun wannan.
Tsaya mana ka ji ni.
Da kake da rawi ɗaya.
Tsaya mana ka ji ni da Allah. Tsaya ka ji ni da Allah, ba shirme za mu yi wa mutane ba. Tsaya ka ji ni.
Amma ka zo kana faɗa a duniya.
Tsaya ka ji mana.
Wasu ƙarairai na banza.
Ka tsaya ka ji mana da Allah. Ka taimaka ka ji, jama'a suna sauraron mu.
Ina jin kamalan ba.
Ka san ni ne na ɗan tari numfashinka, na ɗan mai da kai baya. To yi haƙuri, yi haƙuri, na ji amsar da ka bani, ci gaba da bayananka. In ka gama sai ka ce min ka gama, ina da na amsar da zan bayar.
Ta me kenan?
Ci gaba da bayananka, dama ni na tsai da kai. Yanzu ci gaba da bayananka, in ka gama naka ni sai in ba da amsa akan bayanan naka.
A ni magana ta nasin Alƙur'ani da na ja, wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ita na ja, kuma na san baban manzon Allah yana ciki ɗan wata 2 ya rasu, mahaifiyarsa kuwa shekararsa 6 mafi rinjayen malamai suka ce ta rasu. To wani annabi Allah ya aiko musu hadda ba su yi imani da shi ba, bayan har malaman ku sun tabbatar da cewa su ahlul fatara ne, ya kuma za a zo a ce a wai ɗan wuta ne kuma a ce mu yadda?
Ka kyauta, ina jin ka, mu je. Sai me kuma?
Jawabi na kawai.
Wannan ne, to muna godiya. Kana ji na?
Wannan shine jawabi na.
To ina godiya, zan baka wata dama. Zan barka haka kana saurare na ta waya. Ba sai na kashe ba.
Na'am.
Zan barka akan kira yanda ɗin nan kake akan kira. Zan barka a haka.
Na'am.
Sannan ba da amsa akan bayananka. Yayi?
Na'am.
Yawwa. To bari fara ta inda ka tsaya. Yawwa, to bari fara ta inda ka tsaya. Ayar da ka kawo, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba mu kasance muna wa mutane azaba ba, ba mu kasance muna aiko musu da azaba mu halakar da su a wannan rayuwa ta duniya, kamar yadda muka aiko wa da mutanen Annabi Nuhu, muka aiko musu da tufana, muka aiko da iska ta ragargaza Adawa, muka halakar da Samudawa, muka halakar da al'ummomi daban-daban waɗanda Allah ya aiko da azaba ya halaka su.
Allah ya ce ba mu musu wannan azabar ba sai bayan da muka aiko musu da manzanni suka ƙaryata manzannin.
Na'am.
Da haka sai malaman tafsiri suka ce wannan ayar tana magana game da al'azab ad-dunyawi. Al'azabu dunyawi, azabar da Allah yake yi wa mutane a nan duniya ta hanyar aiko musu da azaba da halakar da su. Allah baya taɓa yin haka sai bayan ya aiko da manzanni, ya aiko da annabawa sun isar da saƙonsa, mutane sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata annabawa. To a nan ne daga baya kuma sai Allah ya aiko musu da azaba. Wa ma kunna muhlikil qura illa a ba magana fa za ka yi ba fa. Ba magana za ka yi ba, kawai saurare na za ka yi ta nan sai na gama. Eh, ba magana za ka yi ba sai na gama. In na gama sai in sake baka dama.
To ina sauraron ka, ba damuwa, ba damuwa man babba.
Yawwa, yawwa, ni ka san ni ina son adalci kuma ina son tsari sosai da sosai.
Ina sauraron ka.
Da haka wannan ayar da ka kawo, a'a, kai saurare za ka yi, ni ba sai ka kawai shiru za ka yi ka saurare ni.
Kana ji na? Ina jin ka, ai ina jin ka, nace na saurare ka, jin ka nake.
Wannan ayar da ka kawo, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ayar tana magana ne game da al'azabu duniyawi, azabar da Allah yake wa al'ummomi idan suka ƙaryata manzanninsu. Irin azabar da Allah ya wa mutanen annabi Nuhu, irin azabar da Allah ya wa Adawa, irin azabar da Allah ya wa Samudawa, irin azabar da Allah ya wa Fir'auna, fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Irin waɗannan azabubbuka da Allah ya yi wa al'ummomin da suka ƙaryata manzanni, to irin ta ce Allah yake magana. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma yi wa wani wata al'umma azaba a nan duniya sai mun aiko mata da manzanni sun ƙaryata manzannin. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Maganar ahlul fatra, za ku ji wannan bawan Allah da lokacin da yake magana ya ce ai iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba su riski aiko manzan Allah ba, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an ai ba za ka shiru ba malam, ba za ka shiru ka saurare ni ba, ba na son sauke ka ne fa, wai wani karramawa ce nake so in maka.
Yake maganar.
Jama'a, mu ci gaba da sauraron amsar. Abinda shi wannan mutumin yake cewa, ya ce iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama min ahlil fatra, suna daga cikin waɗanda suka mutu ba su riski aiko manzan Allah ba. Mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu ya bar duniya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 2 a kafin haihuwar manzan Allah da kafin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 2, ko bayan haihuwar manzan Allah da shekara 2, afwan. Mahaifiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan haihuwar manzan Allah da wata 6 ta bar duniya, kama yanda ya faɗa shi wannan wanda yake kiran mu a waya. To kaga shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi bayan ya cika shekara 40. To wanne annabi ne suka ƙaryata, wanne annabi ne ba su yi imani da shi ba Allah ya yi musu azaba? Wanne annabi suka ƙaryata suka kafircewa? Da haka kaga iyayen manzan Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan magana gaskiya ne. Iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin ahlul fatara, suna cikin ahlul fatara. To amma menene magana akan ahlul fatara? Ahlul fatara waɗanda suka mutu kafin aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka mutu a zamanin jahiliya, ƙa'idar da ake aiki da ita a kansu shine abin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, cewa waɗannan mutane Allah zai musu jarabawa ranar gobe kiyama. Za a yi musu jarabawa a farfajiyar kiyama. Wanda ya ci wannan jarabawa zai zama ɗan aljanna, wanda ya faɗa a wannan jarabawa zai zama ɗan wuta. Amma waɗanda Allah ya kama sunansu ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ayyana su ya kama sunansu ya ce suna aljanna ko ya ce suna wuta, To su waɗannan sun fita daga cikin waɗancan ahlul fatra da aka ce za a yi wa jarabawa ranar gobe kiyama. Wato ahlul fatra kaso biyu ne: waɗanda Allah da manzansa suka yi magana kansu, ko suka ce suna wuta ko suka ce suna aljanna, to waɗannan dole a yi imani suna wuta ko kuma dole a yi imani suna aljanna, tunda Allah da manzansa sun ce suna wuta ko suna aljanna. Amma ahlul fatra, waɗanda ba aya ba hadisi da ta ce suna wuta ko suna aljanna, to su ne waɗanda za a yi wa jarabawa ranar gobe kiyama. Allah ya sa ka gane karatun. Allah ya sa ka gane karatun. Ina Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim, hadisinsa ko kuma shi kansa Al-Hatimu Ta'i din, wanda ake cewa akramun nasu fil jahiliya, Al-Hatim Ta'i, Al-Hatimu Ta'i, wanda aka ce mutum ne mai karamcin gaske. A ƙarshe aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana aljanna. Akwai kuma wanda aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da shi, aka ce mutum ne mai karamci mai kaza, yana ina? Manzo Allah ya ce yana wuta. Yace li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahri la ilaha illa Allah, ko li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahri rabbi ighfir li dhunubi yawma tab'athu ibadak. Sannan a Amr ibn Lu'ay ko ibn Luhai, wanda shi ya kawo bautar gumaka Jaziratul Arab, shine ya fara ɗebo gumaka aka kawo su nan a Jaziratul Arab aka fara bautar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gan shi yana jan kayan cikinsa a cikin gidan wutar jahannama. Yace na gan shi yana jan kayan cikinsa a cikin gidan wutar jahannama. Shi ma ya mutu kafin aiko manzon Allah. Kaga nan ba za mu karyata manzon Allah ba mu ce ba mu yadda yana wuta ba. A'a, tunda manzon Allah ya ce yana wuta, to ba za mu sa shi cikin ahlul fatira ba. Duk wanda manzon Allah ya ce yana aljanna yana aljanna, wanda manzon Allah ya ce yana wuta yana wuta, wanda manzon Allah bai ce yana wuta ba, bai ce yana aljanna ba, kuma yana cikin ahlul fatira, to su ne waɗanda Allah zai yi wa jarabawa ranar gobe kiyama. Idan suka ci wannan jarabawa sun zama 'yan aljanna, idan ba su ci ba kuma 'yan wuta ne. To kaji yanda lissafin abin yake. Amma maganar da kake yi cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan yayi magana, maganar ta ci karo da Alƙur'ani, a ƙaryata maganar, duk maganar da manzon Allah yayi a auna ta da Alƙur'ani, wannan hadisi ne na ƙarya, hadisi ne na ƙarya, hadisi ne maudu'i na ƙarya wanda la asla lahu, ma ba shi da asali. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na Ƙur'ani da abinda manzon Allah ya zo da shi na sunna, babu cin karo tsakaninsu har abada. Babu cin karo tsakanin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi Ƙur'ani ko kuma ita sunnar Manzon Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zuwa da abin da babu shi ma a Ƙur'ani, kuma in dai hadisin ya inganta a tabbatar da wannan abu. Bari baka misali guda ɗaya. Auren mace a haɗa ta kishi da ƙanwar mahaifinta ko ƙanwar mahaifiyarta, wato aljam'u bainal mar'ati wa khalatiha aw al mar'ati wa ammatiha, a haɗa mace da ƙanwar ubanta ko ƙanwar uwarta kishi, wannan babu inda Allah ya haramta shi alƙur'ani, amma manzon Allah ya haramta yin hakan a cikin hadisan manzon Allah. To da kama yadda kake faɗa ne, da sai mu ce a'a, tunda dai bai zo a Ƙur'ani ba, to wannan hadisin ƙarya ne, kawai sai mu ƙaryata hadisin. Da sai mu ƙaryata hadisin kai tsaye, da kawai sai mu ƙaryata hadisin mu ce tunda dai babu a Ƙur'ani, babu inda Allah ya ce kada a haɗa mace da ƙanwar mijinta, kada a haɗa mace da ƙanwar mahaifinta ko ƙanwar mahaifiyarta, kada a haɗa ta kishi da ƙanwar mahaifinta ko ƙanwar mahaifiyarta, tunda babu a Ƙur'ani to ƙarya ne. A'a, ƙarya kake, ba haka ba ne. Sunnar Manzon Allah tana zaman kanta kama yadda ayoyin Alƙur'ani suke zaman kansu. Sunnar Manzon Allah ko hadisan manzon Allah su ne suke fassara Alƙur'ani, su suke ƙarin bayani akan ayoyin Alƙur'ani.
Cewa wai a ɗauki hadisan manzon Allah a auna su da Qur'ani, idan suka ci karo a watsar da su, dama abin ba zai taɓa yiwuwa ba har a tashi alkiyama. Ai har a tashi alkiyama ba za a taɓa samun karo tsakanin ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai taɓa cin karo da wata aya ta Alƙur'ani ba. Da haka wannan hadisi muna bin ka bashi kai wannan mutum, wannan bawan Allah da ya kira mu ya ce yana da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a auna maganganunsa da Ƙur'ani. A'a, duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah, Ƙur'ani ya ce wahayi ne, kuma Ƙur'ani ya ce gaskiya ne, kuma Ƙur'ani ya ce a yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa matuƙar ya inganta. Idan ka samu matsala kana ganin kama akwai cin karo tsakanin ayar Ƙur'ani da wani ingantaccen hadisi na manzon Allah, to ka zo a warware maka don ka gane cewa kai ne ka ci karo ɗin a cikin ƙwaƙwalwarka, ba ayar Ƙur'ani da hadisin manzon Allah ne suka ci karo ba. Ba cin karo tsakanin ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aslan. Ina ba da muna fahimta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah barka malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Da Tahir Muhammad.
Tahir.
Ana jina?
Tahir Muhammad, muna jinka.
To, Allah ga wata malam.
Daga ina? Daga ina malam? Malam Tahir.
Duk abin da aka tattauna. Kano, Kano anguwar Ginyu.
Malam Tahir daga Giginyu, Kano. To Malam Tahir, bismillah, muna jinka.
To, a ƴan uwa sun yi tambayoyi kuma na ga malam ya ba su amsa. To ni a taƙaice zan ɗauki wata gaba guda ɗaya tun farko malam ya yi magana a kanta, cewa duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure ne ko kuma laifi ne babban mutum ya iya karɓarsa. Malam ya faɗi wannan maganar a baya, ko?
Ƙwarai da gaske, muna jinka.
Yawwa. To, malam ya kawo sharhi na Minhaj da Nawawi yayi na Muslim, ya kawo sharhin hadisin da kuma magana alqadi wace duna sharhin wannan hadisi. To, a nan sai nake ga cewa na gafarta malam, idan har za a ɗauki wannan hadisi a masa sharhi ɗin wannan, kuma cewar kuma da maganar da ce duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure ne mutum ya yarda da shi, sai na ce to ai akwai wani hadisi a cikin Bukhari wanda malamai suka yi ta ƙoƙari su yi wa hadisin sharhi dan su kare wani sahabi da aka jingina wannan hadisi. Wannan hadisi yana cikin hadisi na 147. Zan ba da misali ne, na san cewa ba to ba, amma zan ba da misali ne saboda maganar da kake to duk abin da ya inganta kuskure ne ake karɓar sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abi Sa'id al-Khudri fi zikr bina'il masjid qala, ya ce kunna nahmilu labinatan labinatan wa ammaru labinatayn labinatayn fara'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa yanfadu at-turabu anhu wa yaqulu wayha ammari taqtuluhu al-fi'atu al-baghi yad'uhum ila al-jannah.
Kana ji na? Tsaya da Allah, tsaya ka ɗan ji abin da zan faɗa. Malam, kana ji na?
Allah ga.
Yawwa, kana ji na malam?
Ina jin ka malam.
Kama kana da matsalar network, ɗan fito inda kake da network yanda za ka ji abin da nake cewa, mu ma mu ji abin da kake cewa.
Ina jin ka ne. Ana ji na?
Yawwa, abin da nake cewa shine topic ɗin da muke magana, topic ɗinmu na yau wanda muke tattaunawa a kansa shine maganar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu cikin Sahihu Muslim, waɗanda Imamun Nawawi ya sharhin su kamar yadda ka faɗa, kuma ya kawo maganar Alƙadi Iyad cewa mun yi imani da waɗannan hadisai, mun yadda ga abin da manzon Allah ya faɗa game da mahaifiyarsa ko game da iyayensa guda biyu. Ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Ka fahimce ni? Wannan hadisan muke magana da wajabcin cewa wajibi ne a yi imani da su saboda sun fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Idan kana son mu tattauna da kai akan topic ɗin waiha Ammar taqtuluhu alfi'atul baghiya, idan wannan shine topic ɗinka, naga kana kama da ɗalibin Abdul Jabbar. Na fara jin warin Abdul Jabbar da kana magana. Kai haƙuri, kai haƙuri in kalmar ka ɗan ji zafinta. Na ɗan ji warin abin nan Abdul Jabbar da naji da ka fara magana. Idan kana so mu tattauna da kai ko mu sa wannan topic ɗin na waiha Ammar taqtuluhu alfi'atul baghiya, to wannan abu ne mai sauƙi a wajena, ya fi abinda shan fiya wota leda ɗaya ya fi shi sauƙi. Ka bani fiya wota mai sanyi leda ɗaya ya fi sauƙi a wajena sama da in tattauna da dubu irinka waɗanda aka sanya muku irin wannan shubuha, aka rikita ku a cikin addini, aka shigar muku da shi'anci da aƙidu gurɓatattu kala-kala waɗanda Abdul Jabbar ya ƙunsa muku. A shirye nake in tattauna da dubu irin ku. Shan fiya wata leda ɗaya ya fi min sauƙi. Ina fatan ka fahimce ni. Da haka na ga alama kai ba topic ɗinmu ne ma da kai ba. Da haka ka kira ni a gefe, ka kira ni a gefe mu sa rana mu yi magana kan wannan topic ɗin na waiha Ammar taqtuluhu alfi'atul bagiya. Yanzu ba wannan muke ba. Allah ya ba mu alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akramakallahu, hayyakumullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
A Sheikh Baffa Hotoro, barkanmu da yamma.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Ali Adam Muhammad daga Ɗorayi ƙarshen waya.
Malam Aliyu daga Ɗorayi ƙarshen waya, muna maraba da kai Malam Aliyu. Bismillah.
Alo?
Malam Aliyu, muna jin ka.
Sheikh, na ji maudu'in ainihin da ake tattaunawa a kansa.
Na'am.
Ni dan mulahaza ta shine na ce ko Sheikh zai ɗan yi mana bayani akan a su wane ne ahlul fatara?
Yawwa, ka kyauta. Ka kyauta sosai.
Shine kawai tambaya ta yi.
A ahlul fatra. Ahlul fatra su ne mutanen da wato suka rayu a jahiliya gabanin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen da suka rayu suka mutu a zamanin jahiliya. Waɗanda Allah ta'ala ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Allah ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani dan ka yi gargaɗi ga wasu mutane waɗanda ba a yi gargaɗi ga iyayensu ba. Sun kasance gafalallu daga gargaɗi.
Eh, gaskiya
Wato suna rayuwa ta jahiliya, ba wahayi tare da su. Babu wani annabi, babu wata shiriya. Ka fahimce ni?
ne. Tabbas. Ina jin ka, ina haka yake.
Yawwa, koda suna raya cewa suna kan addinin Annabi Ibrahim, abinda suke rayawa kenan a zamanin jahiliya. Quraishawa suna raya cewa su suna addinin Annabi Ibrahim ne, dan ka san ɗakin Allah yana gaban su. Ka san Ka'aba tana tsakanin su. To suna bauta, suna ɗawafi, suna sallah, suna kaza a matsayin wai addinin Annabi Ibrahim suke yi, amma addinin su addinin shirka ne, bai da alaka da addinin Annabi Ibrahim. To waɗannan mutane da mutanen da suka mutu a jahiliya dukkaninsu sunansu ahlul fatra, wato mutanen da suka rayu suka mutu kafin aiko manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Eh, tabbas.
To waɗannan mutane ya inganta a hadisi cewa Allah ranar gobe kiyama ba zai sa su a wuta ba sai ya yi musu jarabawa ta nan take.
Eh.
Allah zai musu jarabawa. Kana ji na malam?
Ina jin ka ya Sheikh Baffa Hotoro, ina da ɗan tambaya biyu.
Barin ƙara sama wannan, barin ƙara sama.
To shi ke.
Allah zai musu jarabawa ranar gobe kiyama su ahlul fatra.
Eh.
Allah zai musu jarabawa. Waɗanda suka ci waɗannan jarabawa sai Allah ya ce ku ne waɗanda da kun riski annabawa na da za ku yi imani. Waɗanda za su faɗi wannan jarabawa sai Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda da sun riski Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ba za su yi imani ba.
Gaskiya ne.
Sai a ce waɗannan a ce su tafi aljanna, waɗannan a ce su tafi wuta. To waɗannan wanda nassi ya zo yana magana, ko da ya rayu a zamanin jahiliya, in nassi ya zo ya ce yana aljanna, to ya cire shi daga ahlul fatara. Dole mu ce yana aljanna tunda Allah da manzansa sun ce yana aljanna.
So To ina
Ka gane lissafin? Wanda Allah ya zare shi, Allah da manzansa ya zare shi, gashi dai a lokaci ya fada, tsaya ka ji, ya haƙuri, ya haƙuri. Gashi dai in muka kalli lokaci, lokacin rayuwarsa ya fada a zamanin da za mu ce min ahlul fatara ne.
Ina ji. Eh, haka yake.
Ya rayu a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a aiko shi ba ko ma ba a haife shi ba. A lokacin ya rayu har ya mutu. Kaga in muka kalle shi za mu ce min ahlil fatara. To amma idan Allah ya kama sunansa ya ce yana wuta, to magana ta ƙare, yana wuta. Idan Allah ya kama sunansa ya ce yana aljanna, to magana ta ƙare, Allah ya cire shi, Allah ya togace shi daga waɗancan ahlul fatara waɗanda za a yi wa jarabawa a farfajiyar kiyama.
Ok, yanzu su ba sa su wanda aka ambata ba za a yi musu jaraba ba.
Wanda aka ambata Allah ya riga ya faɗi hukunci a kansu, manzo Allah ya riga ya faɗi makomarsu, shikenan mun yi imani da abin da Allah da manzansa suka faɗa. Amma wanda ba a kama sunansa ba, to shi kuma har yanzu yana nan cikin umumi na wancan hadisi na cewa ahlul fatara Allah zai musu jarabawa a farfajiyar kiyama.
Ok, to ni abu tambaya ta ta ɗaya shine, Shek.
Eh.
Akwai wani dalili ne da Allah zai sa a cire su daga ciki, kamar misali su iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
To ai in dai akwai wani dalili, tsaya ka ji mana.
Shine ya ce ba su cancanta ne su shiga ahlul fataran ba ko yaya?
A'a, wannan sai dai a tambayi Allah, shi kuma Allah ya ce mana la yusalu amma yafalu. Ka gane? In dai ya inganta, in dai abu ya inganta kuma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to daga Allah ne, shi kuma Allah la yusalu amma yaf'alu. Ban sani ba, karamaka Allah, na san ba za ka yi wannan, za ka yadda da wannan aya kuma ba za ka ja da ita ba. Kuma na san kai ma mantuwa ce za ta sa ka faɗi wannan maganar.
Alhamidi mutumin ka ni ma malami na ne, kullum muna tare.
To alhamdulillah, barakallahu fikum.
Ni tambaya ta a nan wajen shine gaskiya wannan maudu'in Sheikh Baffa Hotoro.
A'a, maudu'i fa ya fito fili, a karamakallahu, maudu'i ya fito fili.
Shi ne na
Allah ya tsame su, kana ji na, waɗanda Allah ya tsame daga ahlul fatra ya ce ‘yan aljanna ne ko ‘yan wuta ne, to shine Allah. Allah shine Allah, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Mu ne ababen tambaya, amma shi kuma Allah ya fa'alu ma yasha. Na'am.
Tambaya ka bani na yi tambaya ta ɗaya ba.
Bismillah.
Yawa, shi ne na ce kaga kama a harshen Larabci. Mahaifi ab misali kaga yana iya zuwa, ana iya ambata kanin mahaifi ko wansa ko wani haka, ana iya ambatarsa da mahaifi, ko ba haka ba?
Eh.
Ina tsammanin cewa ai akwai ragowar mahaifan annabin sallallahu alaihi wasallam wanda suke wuta, wayanda za a iya kiransa kamar mahaifansa, ko ba haka ba?
Eh, amma abinda ya hana wannan magana
Jahal, kamar sa Abu Jahal, sa Abu Lahab, kaga wayannan eh.
kana ji Kana ji a karama kalla, abinda ya hana wannan magana shine wannan hadisin da muka karanta daga Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ista'adhantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'dhan li.
Amma hanya hadisin fa kamar akwai ɗan rauni a cikinta.
Hadisin Abu Huraira cikin Muslim, na karanta har isnadin. Hadisi cikin Muslim, ingantaccen hadisi, mujma'un ala sihhati wa lam yat'an fihi ahad. Har su Suyuti duk ba wanda ya soki a wannan hadisin, sun tafi suna magana ne kan inna abi wa abaka. Amma wannan hadisin da ya zo ma nassi akan mahaifiyar manzon Allah Amina bintu Wahab, akan ta hadisin ya zo kai tsaye. Manzon Allah ya ce na nemi izinin Allah in nema mata gafara, Allah bai bani ba, sai na nemi izinin Allah in ziyarci kabarinta. Imamu Nawawi ya ce wannan ya nuna cewa za a iya ziyartar kaburburan mushrikai ko da sun mutu ba kan imani ba.
To yanzu dai matsayin Malam Sheikh Baffa Hotoro yana kana tare da su iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna wuta.
Ka ce ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da ya faɗa game da iyayensa, Kuma ina tare da ijma'i na malaman musulunci baki ɗaya. Ina tare da abin da ina tare, tsaya ka ji mana, ina tare da abin da har Inyas ma, ina tare da abin da har Inyas ma shehin ɗariƙar Tijjaniya bai ja da wannan ba. Shi ma gashi mun karanta fi riyadut tafsir, shi ma ya yadda. To kaga wannan abu da har wasu daga cikin mutanen da muke tabbatarwa al'umma cewa ma zindiƙai ne irin su Inyas, a ce sun ci wannan jarabawa, a ce kuma wai ƙungiyar Izala ta zo ta titsiye malaminta Malam Jalo Jalingo, ana ce masa wai kada ya sake karantar da al'umma wannan hadisi, wai bai da amfani, magana ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Rikici zai Ya
Kaga ai magana tana da hadari ko malam? Nace akar makalla wannan yana da hadari a ce magana ta fito daga bakin manzon Allah mu ce me amfaninta.
yana da haɗari ma. A shi ma kansa bayani akan wannan din akwai haɗari saboda zai jawo cece kuce kullum. Ya kamata a bar shi
A'a, cece ku ce idan manzo Allah ya faɗi magana duk wanda ya cece ku ce kafirta zai yi. Yadda da maganar manzo Allah shine imani. Ai wanda ya ja da maganar manzo Allah shine yake cikin hadari. Wanda ya imani da maganar manzon Allah ai wannan ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Wanda ya yarda da abin da manzon Allah ya faɗa ya sallama, ai wannan shi ya nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya nemi inda zai samu nutsuwa. Amma in kana neman ɗan ganganci, tsaya ka ji mana, in kana neman ɗan ganganci, kana neman wanda baya neman zaman lafiya a rayuwarsa da duniyarsa da lahirarsa, ka nemi wanda ya ja da abin da manzon Allah ya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka da rana.
Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Daga Zaria.
Wane ne?
Sani daga Zaria.
To, wane ne Sani daga Zaria? Muna maraba da kai, bismillah.
Malam, kamar ana tattaunawa ne a kadiyan iyayen manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh, za ka iya cewa haka, za kuma ka iya cewa muna karanta maganar manzon Allah muna jaddada imani da ita. Za ka iya kiran maganar haka topic ɗin.
Malam, na ga kamar ya dogara da hadisai da ya kokoro daga Abu Huraira a cikin Sahih Muslim.
Na'am. Su ne abin dogaro, ai hadisin manzon Allah shi ne abin dogaro.
Masha Allah. Malam ya dogara da hadisin Abu zuwa gidan wuta.
Na'am.
In na fahimci malam, kamar ya dogara ne da yake cewa iyayen manzan Allah, Allah ya nemi manzan ya neman musu gafara a wurin Allah, Allah ce bai yarda ba. Sannan
Malam, kama kana da ɗan matsalar network, da ka ɗan koma wani waje haka yadda za mu ji ka sosai da sosai. Ka ɗan samu waje mai network mai kyau haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Abu Ammar daga Gusau.
Abu Ammar daga Gusau. Malam Abu Ammar, muna maraba da kai. Bismillah.
Na'am. Watan Malam Baffa, dangane da abin da kake tattaunawa a kai.
Na'am.
Wanda yau kusan shekara 7 ko wani abu makamancin haka, wanda na san an yi a azumin da ya gabata a wannan shekarun. Lokacin da Malam Sa'idu Mai Kwano ya ansa irin wannan fatawa ta tada jijiyoyin wuya musamman ga 'yan ɗariƙu. Ga wannan lokacin ma tun daga farkon Ramadan ɗin har zuwa ƙarshen sa sun rufe topic ɗin Ramadan ɗin na karantar da tafsiri gaba ɗaya. Sun ta karantar da cewa lalle in dai iyayen annabi suna wuta, to lalle Allah ya sa kowa ma ya shiga wutan. To kaga wannan ba shine son annabi ba. Abinda yake son annabi shine ka yadda da abin da annabi ya zo da shi. Ko magana ko ayyuka ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
To saboda haka wannan son zuciya ne wanda za a faɗa wa mutum abu a ce ga abin da yake ya fito daga bakin annabi.
Na'am.
Sai kaga cewa wannan abun bai daidai da son rayuwanka don saboda haka muna tare da kai akan wannan maudu'in 100% son zuciya.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam, ka san wani abun kunya? Ka san wani abun kunya da ita ƙungiyar Izala ta yi?
Na'am Sheikh.
Shine Inyas Inyas ɗin nan, wannan Shehu Burema Inyas ɗin nan, a cikin littafinsa wannan da yake hannuna, sunan littafin Fi Riyadut Tafsir. Na karanto inda Inyas ma yake mai da martani ga Suyuti, wanda a tarihin musulunci ba wanda ya fara ƙaryata waɗannan hadisai in ba Suyuti ba. Sai da aka kusa cika shekara 1000 hadisan manzon Allah nan an yi ijma'i a kansu, ba mai ja da su, sai da Suyuti ya zo. To ga Inyas yana raddi ga Suyuti, yana ƙaryata Suyuti, Inyas yana gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abun kunya, abun takaici, ƙungiyar Izala kuma tana kiran Jalo Jalingo, tana sa masa takunkumi cewa ya daina karantar da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka matuƙa lokacin da naga ya fara karantar da wannan, kuma da ƙarshe sai gashi a BBC ma naga an yada cewa an zama da shi, cewa an kai ƙarshen ya daina karantar da wa'annan abubuwan saboda gudun kada ya tada tanzoma cikin al'umma.
Ita ƙungiyar Izala ita ta yi zama da shi, ta kira BBC, ta kira duk wani kafafen yaɗa labarai cewa su ɗauka dan a wanke su, suna so su wanke kansu, kada a zage su, kada a tsine musu, kada a surfa musu ashar. In suka yi imani da hadisan manzon Allah za a zage su. In suka yi imani da waɗannan hadisai na manzon Allah, jama'a za su tsine musu albarka, za a surfa musu ashar, za su sha ta maguzawa.
Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da gadagan mu akan fahimtar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, jazakumullahu khairan.
Allah ya taimaka ya yi jagora. Allah ya ƙara ba ku kariya kowane lokaci, masha
To muna godiya, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, nan za mu dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.